Sarkin yaƙi na Sidi baka da tamka, ka ci yau na ƙasar har na ƙetaren sun ɗauka, ka kira an karɓa mu je muna bayan ka, almajiri na ma'aiki ka bani zafa na ɗauka, ƙara tuttusa mani san ma'aikin Allah.
Mun samu labarin cewa an ɗauko su 'yan kwangila ne, an biya su kuɗi domin su zo su ɓata ma sarkin yaƙin Jama'atu Ahbabu Rasulullahi suna. To muna muku gargaɗi da ku sani cewa mu muna son sarkin yaƙin mu kuma muna tare da shi, domin tun da muka tashi muka tsinci kanmu a cikin Jama'atu Ahbabu Rasulullahi shine sila, ba wani ba. Saboda haka muna muku gargaɗi da ku daina shiga hurumin da ba naku ba. Kuma idan kuna son tafiyar Ahbabu ta kammala, to ku tabbata lalle lalle an gyara wannan tafiyar. Kuma muna ƙara jama 'yan kwangila kunni da su kiyaye, su kiyaye, saboda idan muka wayo su ta kansu su ma ba za su ji daɗi ba. Saboda haka ku kula, ku kula. Allah ya bar mu da manzan Allah, kuma Allah ya ƙara mana san iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har abada muna tare da Baba Sidi, ba gudu ba ja da baya. Kuma idan ba za ka yi Ahbabu dan Allah ba da dan manzan Allah ba, to ka fita ka ba mu wuri, mu za mu yi dan Allah dan manzan Allah. Ba hasada muke buƙata ba, ko kuma ra'ayinka ba shi muke buƙata ba. Lamarin duk wanda aka ce zai tafi da manzan Allah, to za mu yi lamari da shi. Mu ba ruwan mu da ko kai wane ne. In dai ka ga mana cewa kai masoyin manzan Allah ne, za mu riƙe ka hannu bibbiyu. Saboda haka 'yan kwangila a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. Idan na waiwayo bana da daɗi, kuma in na hau bana saukowa. Allah ya ƙara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ƙara mana sarkin yaƙi lafiya da haƙuri da zama da wa'annan 'yan kwangilar, domin zama da su yana sama masa ci gaba ne, ba wai kai su baya ba. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya bar mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.